Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Har zuciyata na yarda yana wajen aiki da gaske. Sai da muka je masallacin Idi, mun zo shiga sai gashi a babu ti da amarya a bayan babur. An ma ajiye mota, a babur aka zo saboda soyayya ta fi armashi. Wannan karan ban hana zuciyata zargi a gidanta ya kwana ba. Kallo ɗaya na yi musu na kau da kaina, ƙirjina yana ta bugawa. Yara da ba hankali ba sai ƙara faɗa mini suke. Ga baban Sabirin can yana wucewa. Abin ya yi mini ɗaci sosai har na kasa jurewa. Sai da na yi hawaye, haka muka yi sallah muka koma gida. Ban sake bari idona ya kai kansu ba. Ban san ma a ina ta zauna ta yi sallah ba. Ana sakkowa daga masallaci sai gashi ban yi masa magana ba. Na nuna kamar ban gansu ba. Shi ma ya basar ya zo da mahauci aka yanka raguna, sannan ya je ya ɗauko ta. Kafin ta zo na cire kayana, na saka siket ɗina iya gwiwa da 'yar t-shirt, don dama idan zan yi aiki haka nake yi. Suka shigo muka gaisa, tana ta satar kallona. Fuskarta babu yabo babu fallasa. Na ji daɗi da ya yi mata bayani. Da kansa ya ce mata, kin ga raguna guda biyu, ita ce ta siya. Ɗaya ta yi layya, ɗaya ne nawa. Shi za a raba idan an soya. Ta ɗan yi jim sannan ta ce to, kamar an yi mata dole. Ya ba ni kuɗin kayan cefane ya tafi, muka fito muka hau aiki. Zama ne na kurame, aikin kawai muke yi babu hira. Ta ƙi sakewa, ko hijabi ba ta cire ba. A yau nake so mu gama aikin, don haka na yi waya gida na ce a turo min wata ta taya ni. Aka turo mini ƙanina Abdul da wata yarinya 'yar gidanmu, ita ma sa'ar shi ce. Suka shigo suka gaishe ta, sai na ba su nawa ragon suna yankawa. Ni kuma muka ci gaba da aikin na Salman da ita. Cikin son shaƙa mata na ce, an yanka ragon baba na wajena. Abdul ya ce shi aka fara yankawa sannan aka yanka san. Halima ta ce, wallahi Anti Zinatu, ɗazun nan baba yana miki godiya kamar zai yi kuka, ya ce duk shekara ba kya gajiya. Allah ya shi albarka ya ƙara muku zaman lafiya da mijinki. Na yi murmushi na ce, Allah sarki baba, to idan kana samu baka faranta wa iyayenka ba, ai ka yi asara. Haka muka dinga yin aiki, da muka gama yankawa sai suya. Duk ita ce ma a gaban wutar tana ta fifitawa, sannan ta share gidan tsaf. Daban na soya nawa na kai ɗakina na ajiye, na Salman kuma na kai falo na ajiye. An gama da kayan ciki, saura kuma suyar nama gobe. Na shiga wanka na canza kaya, na shafa arniyar humra. Tuni ƙamshi ya turnuƙe gidan. Na ce mata ta yi wanka, ta ce sai ta koma gida. Naman ma sai da na ce ta dinga ci sannan ta ɗanɗana. Sai na lura kamar ma ita babu ruwanta, kawai rashin dace da mahaifiyar ƙwarai ne ya hana mu haɗa kanmu zama ɗaya. Bayan isha'i ya dawo, na kawo masa abinci lokacin ƙannena sun tafi. Ya ci muna ta fira, ita ma yana janta da fira. Sai dai ta ƙi cewa komai. Da ya gama ya tashi zai tafi, ita ma ta tashi tana ɗaukar jakarta. Ya ce, ai Na'ima, a nan ya kamata ki kwana. Kin ga gobe sai a raba. Ni sauri nake, aikin kwana zan tafi. Nan take na ga yanayin fuskarta ya canza, ta koma ta zauna. Ta ɓata rai, na bi shi zaure muka tsaya ina ta jan shi da fira don ina so ta ga mun daɗe da shi.
Ta san ni ma yana bani kulawar, ba gaba ɗaya ba ne baya so na. Da zai tafi ya leƙo ya sake yi mata sallama, sai ita ma ta tashi ta bi shi. Babu jimawa suka dawo yana dariya ya ce, "To Zinatu, kin ji fa Na'ima ta ce ita ba za ta kwana a gidanki ba." Sai ta kalle shi da sauri da alama dai ba ta yi zaton zai faɗa mini ba. Na yi dariya na ce, "A'a don Allah ka dai rarrashe ta, abu na rana ɗaya kuma ai duk an zama ɗaya. Wallahi Na'ima babu komai ne don kin kwana a nan gidan. Mijinki ai naki ne." Salman ya ce, "A to, ni ma dai haka na gani." Aka kira shi a waya ya ɗaga yana cewa ni dai na tafi sai da safen ku. Ya tafi na je na rufe ƙofar gida. Na dawo na shiga ɗaki na ƙara gyara gado. Na ce ta je ta kwanta, ta kwanta duk da bata sake jiki da ni ba. Muka kwana tare. Washe gari ne mana abin karyawa muka ci gaba da aiki. Ya zo a gaban shi na raba, ta ɗauki nata na kai mana namu ɗaki, ya mayar da ita gida. Har raina na ji daɗin kwanan da Na'ima ta yi. Muka gama komai lafiya. Wallahi na so na ja Na'ima jikina mu dinga zumunci sosai tamkar ba kishiyoyi ba, har ma mu zama abin kwatance. Ashe zuwan nan da ta yi da babar ta ta ji labari ba, ba ƙaramar tijara ta yi mata ba. Ta dinga yi mata faɗa da nuna mata kishiya ba abar yadda ba ce sam. Ta gargaɗe ta sosai akan kar ta sake ƙafarta ta ƙara taka gidana ko me ake yi kuwa. Babu ita babu ni. Wannan maganar daga maƙotansu Na'ima aka bani labarinta. Ni kuwa na faɗa wa mama yadda muka yi da ita har da kwana. Wallahi ta ji daɗi sosai ta dinga cewa Allah ya sa mu ɗore a haka. Ta nuna mini zaman lafiya yana da daɗi kuma kishiya 'yar uwa ce. Ni da Na'ima na san gawar fari idan na kwanta na mutu kuma aka ce Na'ima ce za ta riƙe Sabirin, ya nake tunani za ta riƙe ta da amana idan babu mutunci a tsakaninmu. Ta yi ta mini nasiha tana jaddada mini mu haɗa kanmu, amma na ja girmana. Duk da na ji maganganun da babar Na'ima ta yi ban karaya ba tun da na ga ita kamar tana da zuciya mai kyau. Don haka na kira ta na yi mata bangajiya. Kuma ranar 3 ga sallah na yi wa Sabirin kwalliya na tura ta gidanta ta wuni ta dawo da tsarabar su biskit da alawa har da barka da sallah. Daga nan nake aika mata Sabirin tana wuni in dai za ta je ta dawo da sabon kitsonta kuwa don ta iya kitso sosai. Amma ni ban taɓa zuwa gidanta ba. Haka ita ma ba ta sake dawowa gidana ba. Haka zaman namu da ita ya ci gaba. Bayan wasu watanni na samu wani cikin, sai dai ya zo mini da yanayin ciwon mara ba kamar na farko ba saboda matsalar da take tare da ni ta fibroid. Har lokacin ban rabu da shi ba, don bayan an cire ya sake fitowa. Ya zamana da Salman ya ɗauki sabon salo, yanzu abin nashi ya ta'azzara sosai. Nakan yi sati 2 ma ban gan shi ba, sai dai na dinga ci da kaina. Idan kayan abinci sun ƙare, idan ya dawo na tare shi da ƙorafi sai ya ɗauki gaba da ni ko ma ya kuma tafiya. Tun a ranar ya zamana ni har mantawa ma nake yi yaushe ne ranakun kwanana, yaushe ne ranakun kishiyata, sai ranar da na gan shi kawai. Abin yana matuƙar damuna. Wayarsa ma sai na yi sati ina kira ba ta shiga ba, tun da ya saba blocking ɗina. Don haka na jingine shi a gefe kawai na ci gaba da laulayina ina kuma kasuwanci na. Zancen fita kasuwa ko wata unguwa kam ta nan ba shi da matsala, babu ruwan shi da kulle. Wani lokacin ma yana gida sai ya aike ni kasuwa Yankura ya ce na je na yo mana cefane. Shi ya sa ba na samun matsala ta ɓangaren kasuwanci na. Kuma Allah ya dafa mini ina ta ganin buɗi, komai mutum yake so ina iya ɗauko masa bashi daga baya ya bani kuɗin. Yawancin mazan barikinmu duk muna harkar bashi da su da kuma malaman makarantar da nake koyarwa. Wata rana da daddare daga ni sai Sabirin a gida ciwon mara ya tiso ni, dama na saba don haka magani kawai na sha na kwanta. Ina ta juyi sai daga baya na fahimci wannan ciwon ba irin wanda na saba ne ba. Ya fi mani kama da ciwon naƙuda. Ban gama tantancewa ba kuwa sai na ji ina jiƙewa. Abu yana ta malalowa daga jikina. Ina haskawa na ga jini ne. Hankalina ya tashi Na kuma tabbatarwa da cikin jikina ne zai zube. Na ɗauki waya na kira Salman. Na yi sa'a ta shiga. Sai da na kira uku sannan ya ɗauka ya ce, "Zinatu, ya kuke, ya gidan?" Takaici ya rufe ni tunawa da yau kwana na 5 bai leƙo gida ba. Kenan ma yana sane da ni da 'yarsa tunda har yake tambayar ya muke. Idan yana so ya ji lafiyarmu da gaske, me ya hana shi ɗaukar waya ya kira ni? Ko da ba zai zo ba gidan ba, yanzu ba wannan ne a gabana ba. Ta lafiyata da abin da yake cikina nake, wanda ba na tunanin ya kai wata 2, don Salman ɗin ma bai san da shi ba. Na ce ba ni da lafiya. Marata ciwo take mini kuma ina zubar jini, ina tunanin cikin jikina ne zai zube. Ya ce, "Ciki kuma?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Yanzu ni kuma ina wajen aiki wallahi, babu damar da zan ce zan zo gidan. Ki tafi asibiti." Zuciyata ta zo wuya kamar zan yi amanta saboda takaici. Na tafi asibiti ni kaɗai ina halin ciwo ga kuma ya ƙarama? Na ce, "Haba Salman, ta ya zan tafi ni kaɗai ga ya kuma a daren nan? Duk aikin da kake yi idan ka faɗa musu uzurinka ai za su karɓa. Rashin lafiya ai ya kori komai." Ya ce, "To ga ni nan zuwa." Na katse kiran, na sauko daga kan gadon don gyara jikina yayin ciwon ya sake gaba ya turnuƙe ni. Na duƙa ƙasa ina ta salati da kuka. Da ya ɗan lafa na tafi banɗaki don gyara jikina. A nan fa ya kama ni gadan-gadan, ban fito daga banɗakin nan ba sai da halittar ɗan ko 'yar ya fito daga cikina. Na gyara kaina ina ta karkarwa. Na dawo na gyara ɗakina, na kwanta ina hawaye. Na ɗauki lokaci ina kuka. Ban ji dawowar Salman ba, ko waya bai mini ba. Kamar na sake kiransa na faɗa masa magana mara daɗi, na faɗa masa burina cikina ya zube. Sai kuma na ga idan ma na yi hakan kamar ban yi zuciya ba, ai na ƙyale shi na ga gudun ruwansa. Na ga sanda zai zo, na ji uzurin da zai ba ni. Da ƙyar bacci ya ɗauke ni mai cike da ƙunci da damuwa. Washegari da safe na kira mama na faɗa mata na yi ɓari, na kuma faɗa mata yadda muka yi da Salman har yanzu bai zo ya gan ni ba. Ta ce na taho gida. Na tafi, ta dafa mini ruwa mai zafi na yi wanka, ta haɗa mini abin karyawa na ci na ƙoshi, sannan muka tafi asibiti. Nan aka duba ni aka tabbatar mini da cikin ya gama fita duka. Suka rubuta mini magunguna muka siya muka koma gida. Na sha magani na kwanta, bacci ya ɗauke ni. Na yi zaton da na farka za a ce Salman ya zo ina bacci. A tunanina idan ma jiya ba a karɓi uzurinsa ba a wajen aiki, yanzu tun da gari ya waye abu na farko da zai yi shine ya zo gida ya ga halin da nake ciki. Idan kuwa ya je gida ya tarar ba na nan, ai zai kira ni a waya ko ya zo gidanmu ya ji ko na zo. Da na tashi na duba wayata na ga bai kira ni ba. Na tambayi ƙanwata ya zo, ta ce mini a'a. Haka na wuni ina jin ƙunci a zuciyata. Abu ɗaya dai da na tsaya a raina shine kawai na gaji da halin Salman. Na gaji, haƙurina ya ƙare. Na yi ƙarama da ɗaukar wannan rayuwar. Tun ina amarya nake jure matsalolinsa. Yanzu haihuwa ɗaya da shi babu ruwan shi, zai tafi ya bar mu ni da 'yar shi. Ko me zai faru a gidan bai dame shi ba. Ga neman mata da yake yi wanda wannan mabayyani ne. Ina yawan jin ana cewa zina bashi ce wallahi. Ina tsoron biyan bashi ya biyo bayan kan 'yata wacce bata ji ba bata gani ba. Sam ba shi da lokacina, ba shi da lokacin 'yarsa. Yanzu wannan miji ne wanda ya kamata a ce na tara zuri'a mai yawa da shi? Nan gaba ko Sabrin idan ta girma ta fara hankali ta fahimci babanta baya yawan zuwa gida, baya da cikakkiyar kulawa, a wane kalar uba za ta ɗauke shi? Yanzu wa ya san ranar da zai shiryu ya gama wannan yawace-yawacen nashi? Ina tsoron ya ɗauko wani ciwon ya shafa mini. Ina da ƙuruciyata, ina da kyauna, ina da farin jinina a wajen maza. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba.
Mun gode.